Yin juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Da ɗumi sa da ke fitowa kai tsaye daga ƙasar Nijar, ta tabbata dai sojoji sun kifar da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar, yayin da wasu sojojin suka sanar a gidan talabijin ƙasar ta Nijar. Kamar yadda sojojin ƙasar suka sanar a talabijin ɗin ƙasar wato RTN, tare da tabbatar da kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. A sanarwar sun kafa dokar hana fita, sun rufe iyakokin ƙasar na sama da na ƙasa, sun kuma rusa duk wasu hukumomi da ke ƙarƙashin mulkin fararen hula. Da a cikin wannan jawabi na sojojin duka suka yi irin wannan bayanin tare da rufe duk wata bodoji na ƙasar na sama da ƙasa, babu sauka babu tashi a ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika duk wasu hukumomi da suke ƙarƙashin mulkin fararen hula sun soke su nan take. Don haka jihar ƙasar ta Nijar gaba ɗaya lungu da saƙo a halin da ake ciki dai ta koma hannun mulkin sojoji. Masu sauraro, za mu so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment akan wannan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi a ƙasar ta Nijar. Za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kun ji daɗin yin wannan juyin mulkin da aka yi ko kuma a'a ba ku ji daɗi ba? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Domin a halin da ake ciki dai ƙasar ta Nijar ta riga da ta shiga hannun sojoji, ma'ana dai shugaban ƙasar ya riga da ya sa hannu ya yi murabus ya miƙa mulkin ƙasar ga sojoji. Sai dai har yanzu dai ba a san halin da shugaban ƙasar wato Muhammad, ko kuma mu ce tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum ke ciki ba. Domin har yanzu dai babu wani rahoto da ya fito kai tsaye daga ƙasar, daga fadar shugaban ƙasar, a wani yanayi halin Muhammadu Bazoum da shi da iyalan nasa suke ciki. Tun dai a yau dai Laraba aka tashi da wannan jimamin na yunƙurin a ƙwace mulki a hannun Muhammadu Bazoum, ma'ana dai a kifar da mulkin fararen hula, sojoji kuma su karɓi ragamar ƙasar. Kuma dai kawo yanzu dai ta tabbata an kifar da mulkin Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma dubbannin al'umma, musamman ma dai mazauna 'yan ƙasar ta Nijar da kuma 'yan Afirka da dama, sun yi Allah wadai da wannan kifar da gwamnatin farar hula da aka yi a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma wasu al'ummar kuma sun bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa tabbas sun ji daɗin kifar da gwamnatin Bazoum da aka yi, gwara ma sojoji su karɓi ƙasar, domin hakan shine dai suke tunanin a nasu fahimtar, domin kun san a rayuwa kowa da irin nashi fahimtar, kuma kazalika kowa da irin nashi tunanin. Haka zalika 'yan ƙasar ta Nijar da dama dai sun fito sun nuna zanga-zanga da kuma nuna ƙin goyon bayan juyin mulkin, amma kuma da ƙarshe sojoji suka fara harbe-harbe yayin da aka raunata wasu da dama da kuma jikkata wasu da dama a ƙasar ta Nijar ɗin, a bakin fadar shugaban ƙasa a birnin Niamey da ke babban birnin tarayyar ƙasar wato Nijar. Dubbannin al'umma dai jikinsu ya yi sanyi da suka ji sanarwar cewa tabbas fa an ƙwace ragamar mulkin ƙasar daga hannun Muhammadu Bazoum ya koma hannun soji. Wannan dai da kuke kallo shine dai sabon shugaban ƙasar ta Nijar wanda suka kifar da mulkin a hannun Muhammad Bazoum.
Ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu, kuma danna mana subscribe tare da bayyana mana irin naku ra'ayoyin kan irin yadda aka kifar da gwamnatin wato Muhammad Bazoum.